Mu Niger mun riga mun kwato inci tun da shugaban ƙasanmu mai girma shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tiani, jarumin jarumin maza wanda ya kafa tarihi a Nijar, ba ɗa namijin da ya zo ya kafa. Na faɗi da babban murya saboda ban ga shugaban ƙasa da ya zo ko wata juyin mulki da ya zo ya kore turawan mulkin mallaka sai mai girma shugaban ƙasanmu General Brigadier Abdulrahman Tiani, kuma muna jinjina masa. Ai inci mun riga mun ƙare. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko sai na kai godiya ta zuwa ga Allah mai kowa mai komai mai duka wanda ya nuna mana wannan rana a nan babban wato birnin Kano ta Dabutin Bingiwa, jihar Kano a cikin jamhuriyar Najeriya. Kuma muna nan Freedom FM a cikin tsakiyar Kano. Abokan aiki na, shugabanni na da na haɗu da su, ina kai godiya ta ga Allah. Ina kuma matsayina na wato baiwa ta Rabbi samawati, tsira da amincin sai tabbata zuwa ga annabin rahama, Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi ta'ala wa sallam, Allahumma amin. Wato na farko suna na Hajiya Maryam Lawali Sarkin Abzin, mai gabatarwa kuma 'yan jarida a harshen Hausa a gidan talabijin ta ƙasa ta Nijar, babban talabijin ta ƙasa mai suna Sahel TV ko in ce Télé Sahel, kuma edita ta jarida Tauraruwar Afirka Magazine. Tana fitowa da yare uku: Faransai, Hausa, Angile.
Na'am. Kwanakin nan an ganki ko kuma in ce an jiyo kina ta yin zarya, ana cewa kamar kin ɗauko wani gangami na wata ƙungiya ta nan shiya ta Afirka. Wace ƙungiya ce wannan kuma me ta ƙunsa?
To, gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kai mini. Wannan ƙungiya dai ƙungiya ce ta shahi ƙasashen nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Wato ƙasashen nahiyar Afirka gaba ɗaya. Ƙungiya ce ta haɗin kan 'yan jarida na masu magana da harshen Hausa. Wato kuma ya kamata mu Afirka mu tashi mu falka daga kwana, mu tashi daga barci, kuma wato musamman ma mu 'yan jaridu, gabatarwa kake yi, a'a rahoto kake bayarwa, edita kake yi, duk wani abin da ya shafi kai mai ɗaukan foto ne ko bidiyo, duka gaba ɗai ya kamata mu zamanto uwanmu ɗaya ubanmu ɗai. Wannan ƙungiya dalilin kafa ta kenan, mun ka kafa ta daga cikin babban birnin Yamai a cikin jamhuriyar Nijar, reshen ta ofis ɗinta duka yana a can. Wato dalilin shigowa ta a ƙasashen nahiyar Afirka, ga ni tsumbul a cikin jamhuriyar Najeriya a Kanon ta Dabo Tumbin Giwa. Wato dalilin kafa wannan ƙungiya kenan, haɗin kai ne na 'yan jarida masu magana da harshen Hausa na ƙasashen nahiyar Afirka.
Bayan samun haɗin kai, me kuke so ku cimma?
Gurinmu da muke so mu cimma a cikin wannan babbar ƙungiya da mun ka ɗora ita ce number one, ko in ce premium, ko in ce na farko, muna son a ba ma ɗan jarida matsayi, a ba shi muhimmanci, a ba sa matsayi. Saboda yanzu mun duba mun gani mun hanga an ɗauki ɗan jarida mabaraci, ku yafe mani, ba a ɗauke su da muhimmanci ba. Waɗanda suke jin daɗi a cikin mu ƙalilan ne, kuma su ma idan aka je aka bibiya, ku yafe mini ƴan uwana abokan aikina, suna bin ra'ayin siyasa ne kuma babu gaskiya cikin tafiya. Mun jarida, in an ce jarida amana ce ta al'umman duniya aka ɗora maka cikin wannan aiki, ko in ce yake saman kanmu. Ya kamata mu san da cewa amana ce, mu san kuma abin da zai fito a bakunan mu muna tace su zuwa ga al'umma da jan hankali da faɗakarwa. To sai aka waye gari 'yan jarida akwai waɗanda suke fuskantar wulaƙanci da barazana. Kuma a ƙarshe ma in aka zo ritaya za ka ga ɗan jarida ba duka ba, za ka ga ɗan jarida ya zo ritaya a cikin rufin asiri ba, guda guda ne, yawancinsu duka a tsiyace suke tafiya. Wani ma idan ya gama samun biyan buƙatarsa, ko wani ɗan siyasa ko wani shugaban ƙasa, ko ina magana ne gaba ɗaya en general, ina magana ne gaba ɗaya, ko wani kamfani in ya kama samun biyan buƙatarsa, za ka ga ya yi watsi da wannan ɗan jarida ko 'yar jarida. Amma a lokacin da yake buƙata yana son ya kira da kansa yake a nemo masa wane ko wance, don saboda a fito musu da hajojinsu ko kuma siyasarsu a jam'iyyarsu a san da ita, ko kuma a ziga shugaban ƙasa a taɗa sa, saboda wato sai da ɗan jarida duniya take ci gaba. Ko mun matsayin shugaban ƙasa, ko mun matsayin ɗan jam'iyya, babban ɗan siyasa, ko mun matsayin mai kamfani, masu kamfaninnuwa, wallahi Allah wani abin sai da ɗan jarida.
Amma ta ina kuke sa ran za ku samu kuɗaɗen da za ku ɗauki wannan ɗawainiya ta tafiyar da wannan ƙungiya?
Muna sa rai akwai manya-manyan ƙungiyoyi waɗanda na cikin duniya suke, ba ma ƙasashen Afirka ba. Muna so zuwa gaba za mu yi takarda mu kai musu su san da wannan ƙungiya. Na biyu kuma akwai uwayen ƙungiya, za mu duba mu ga kowace ƙasa ta Afirka su waye suka dace su zama uwayen ƙungiya, waɗanda in wata matsala ta taso za su kama ma ƙungiya ko kuɗi ko wani makamancin abin haka. To shine ta nan ne muke hanga yanda za mu samu gidauniya da muke so mu buɗe a cikin ƙungiyar da za ta taimakon 'yan jaridun, musamman ma waɗanda suka je ritaya.
Shin kin fara hango akwai alamun nasara kawai yanzu?
Insha Allahu rabbi, bi iznillahi ta'ala, gaba gaba dai, ba gudu ba ja da baya.
To
Duk abin da ka sare, to an ce matsoraci baya zama gwani, ko ma ɗan gidan waye.
kina fafutukar cewa za ki ƙwato wa 'yan jarida 'yanci. Wasu kuma na gefe na ganin to ai ku kanku ya kamata ku fara ƙwato wa kanku 'yanci a jamhuriyar Nijar, domin ana cewa kamar kun koma baya. Shin ya abin yake?
Ai mun riga ma mun kwato incin. Ka so sa mana inda yake mana ƙaiƙayi. Mu Niger mun riga mun kwato inci tun da shugaban ƙasanmu mai girma shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani, jarumin jarumin maza wanda ya kafa tarihi a Nijar, ba ɗa namijin da ya zo ya kafa. Na faɗi da babban murya saboda ban ga shugaban ƙasa da ya zo ko wata juyin mulki da ya zo ya kore turawan mulkin mallaka sai mai girma shugaban ƙasanmu General Brigadier Abdulrahman Tchiani, kuma muna jinjina masa. Ai inci mun riga mun ƙare.
Magana ake ta cewa in an ce ku lissafa abu ɗaya, biyu zuwa uku, ba za ku iya nuna ba ku ce ga abin da Tchiani ya yi tsawon wannan lokaci.
Wallahi yayi.
To me ya yi?
Alhamdulillahi rabbil alamina. Na farko babban jarunta ita ce wannan koran turawan mulkin mallaka da ya yi, don ba a samu shugaban ƙasan da ya zo ya kafa tarihi irin wannan ba.
Ai an ce baya kuka koma.
Sannan a'a, wallahi tallahi shi ya kora, dan zawwarsa ce kuma shi ne.
Shi ne wai baya kuka mai da kanku.
Ba mu mai da kanmu baya ba, mu wallahi mun ji daɗi a haka. Ai mu ne 'yan ƙasa, kuma ai an ce mai ɗaki shi san da ke masa yoyo, to a haka kin ya fi birge mu. Sannan kuma akwai abubuwa da dama na ci gaba na tattalin arziki na Nijar wanda muka samu. Bari in baka misali, akwai masu karatu a ƙasashen Afirka gaba ɗaya, ƙasashen duniya wanda suka je karatu. Ka san da shugaban ƙasa ya ɗauki nauyin su duka gaba ɗaya da cin su da wajen kwanan su? Kana da labari shugaban ƙasa Baba Tchiani mai girma ya ɗauki wannan nauyi ko baka ji ba labarin nan? To a hakan ma kaɗai in aka tsaya, wallahi alhamdulillah.
A yanzu nake ji a wajenki.
Ballantana suna da dama ci gaba da shi da Prime Minister Ali Lamine Zeine bai kwana bai angaje, kullum shi ne nan waccan ƙasa wannan ƙasa don ya ga ya sasanta ƙasashe da ƙasarmu ta Nijar mai albarka.
Amma ji nake shugabannin nan na Najeriya ba yadda ba su yi ba ku zo a yi sulhu a yi abin nan, amma kuka fanɗare. Anya ku kina ganin kuna so a ci gaba daidaita?
Ai bari in gaya maka da baka sani ba, ko in san ko ka sani ne kana son ka ji ƙwanƙwam ne. Sulhu mu ba wai sulhu ba ne ba masu. Nijar na da mutunci, Nijar na da karanci, Nijar na da girmama ɗan adam ko ina ya fito. Amma Nijar ba ta so ka shiga huruminta, ba ta so da gaskiyarta a ce wai a'a a juya ƙasa guda, ina hujjojin wata ƙasa saboda wai kai shugaban wata ƙungiya ce ka zo ka kawo wai dokoki a wata ƙasa. Ka taɓa ganin shugaban ƙasa guda wanda ya zo ya mulki wata ƙasa kuma da ba ƙasarsa ba? Mu fa ba mu ce ba ma son sulhu ba.
Ai ba mulkar ku aka ce ai ba, cewa aka yi a zo a yi maslaha.
Ba haka, a'a, yo ai dokoki ne.
Ji nake har malamai aka ɗiba daga nan suka je can, ba irin abin da ba a yi ba.
Tsaya ka ji, dokokin da aka ɗora ba za su yi muna ba saboda mu kaɗai muka san ciwon mu. Ciwon ɗan ƙasa sai ɗan ƙasa. Sannan ai an yi sulhu, mu ba mu raina su ba, sun zo an karɓe su. Waɗanda suke cewa ba a yi sulhu, sulhun da ba sa so a yi shine na a koma wannan ƙungiya ta ECOWAS. Ita dai ce sulhun dai har yanzu ita ce. To mu ba ma so. Mu in dai demokarasiya za ta kawo canji A cikin ƙasar Nijar ga ta tuni ga ta kawo mana canji.
Amma
Ba mu ga canjin da ta kawo. Wai tsaya, kana zancen ma a yi sulhu akan wannan ƙungiya. Sulhun dai ne. Mu zamantakewa irin na rayuwar duniya da manyanku saura dattawan arewa wanda suka san ciwon Afirka, suka san ciwon ƙasar Nijar da Najeriya, da su nake magana, ba mu da matsala da su. Ɗaiɗaiku ne sun san kansu waɗanda tura suke juya su, mu kuma Nijar ba za mu yarda da wannan ba.
Ai cewa aka yi kuma wai tsiraru ne kuke iya fitowa ku yi wannan magana, amma 'yan ƙasa a can ƙanana na ƙasa suna cikin mawuyacin hali.
A'a, to ka taɓa ganin ƙasar da ba ta cikin mawuyacin hali? Ai babu wannan ƙasa. Wai kamar a ce wai Nijeriya a ce babu talaka ko guda, ko babu masu jin yunwa ko masu 'yan yunwa ko guda. Ai duk duniya gaba ɗaya ba ƙasar da za a ce wai 100% take, kamar 100% take, babu shi. Babu shi. Rayuwar duka in ka duba kai yanda kake jin daɗi wani yana nan ba haka yake jin daɗi yanda kake jin daɗi. Kai ma yanda wani yake jin daɗi ba haka kake ji, haka Allah ya yi. Kenan wannan magana ma mu barta. Kawai 'yan siyasa ne, 'yan demokarasiya su ne suke saka yaransu suke zowa suna maganganun da bai da kai bai da digi a cikin kafa ta sadarwa, kuma duk mun san su, kuma muna roƙon Allah kuma ya shirya su, su zo su san ciwon ƙasa, a zo a yi tafiya ta gina ƙasa. Eh, zancen ƙasa ya riga ya wuce, yanzu zancen gina ƙasa ne na Nijar. Kuma wallahi gaba gaba dai alhamdulillah, mu dai mun ce Allah, mun ce sai Baba Tiani, General Brigadier Abdurrahman Tiani, tare da dukkanin wato CNSP gaba ɗaya, majalisar ta ceton ƙasar mai suna CNSP, sojawan gaba ɗaya muna kawo godiyanmu zuwa a gare su da Firaminista Ali Lamine.
Ana cewa dai har yanzu bata sauya zani ba, kuma har yanzu akan ji rahoto nan da can a yankin Tillaberi haka a ce an samu sha'ani na abubuwan tsaro, kamar gwamnatin na kuma ta sojin ma akwai sakaci wajen magance matsalolin tsaro.
Wallahi ba sakaci. Na gaya maka wannan duk sherin 'yan siyasa ne. Sun riga sun saba da aka musu demokarasiya, aka siyasa su cika ransa ba babaka suna sata kuɗin ƙasa. Yanzu ina baka labari da lokacin mulkin farar hula da yanzu lokacin mulkin soja, wani lokaci aka yi zaman kashe sojawanmu? Ku bar mu mu 'yan ƙasa mu muka sani.
Ai an ce har yanzu kun kasa magance matsalar tsaro a yankunan da ake samu.
Ai akwai sauƙi. Kuma wannan ma abin da ya faru duka sherin turawan mulkin mallaka ne. Ina gaya maka ka gane.
Su ne dai har yanzu kuma kuke amfani da kuɗin su.
Ba za su bar mu. Ba ma amfani da kuɗinsu saboda mu komi lokaci gare shi. Insha Allahu rabbi gaba gaba dai Nijar za ta ba ku mamaki. Bi iznillahi ta'ala, don yanzu tsaye muke da ƙawahuwanmu.
Kina ji fa ana cewa wai sojojin ku mata ne.
Ya ba. Zance dai ne na 'yan wasan yara. Mata, ai sun sani suwaye sojojin mata. A mu ba mu da mata wallahi. Wane mutum in ji mutuwa? Ka duba ka gani, in ka maka misali shekaran jiya, kai 'yan ta'addanku da suka addabe ku a Najeriya, manya-manyan 'yan ta'addanku nawa muka riƙe? Nawa muka damƙo muku kullum kuna kun damƙe kun mace kun kashe su, ashe da ransu suna nan. Kuma wannan aya ce sukutum Allah rabbi samawati ya sabko.
Ai wannan fa an ce miƙa wuya suka yi.
Tsaya in gaya maka, aya ce guda wadda Allah subhanahu wata'ala ya sabko. Allah yana bayan mai gaskiya, aya ce ya ɗora nan wurin don ku san Nijar ba kan wallasa ba ce. Ku san kuma sojawan mu ba mata ba ne.
Wannan an ce wannan an ce ai miƙa wuya suka yi.
Jarumai ne.
Miƙa wuya suka yi ba wai ba wai ba wai gaba da gaba aka yi ba.
Ba wani miƙa wuya. Rago? Rago aka miƙa ma wuya aka yanke.
To menene saƙonki na ƙarshe?
Haka ne. Saƙo na ƙarshe, to abinda zan haɗi da al'umma ƙasa ta Nijar ita ce, da Allah da Annabi 'yan uwana 'yan Nijar, mu kwantar da hankalinmu, mu sa mutuntawa a tsakaninmu, mu sa girmamawa a tsakaninmu. Bambancin ra'ayi bai kai mu zo muna zagin juna ba a kafa ta sadarwa. Mu duka uwa ɗaya uba ɗaya ne, ƙasa dai ce guda muke ma duka gaba ɗaya. Da wancan da aka sauke da General Brigadier Abdurrahman Tiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, da kuma wato majalisar ceton ƙasa da ake kira CNSP, da firaministan, da mu 'ya'yan Nijar kin gaba ɗaya, wallahi duka dai Nijar ce muke ma. Don Allah mu kwantar da hankalinmu, mu girmama junanmu, mu girmama shugabanninmu kamar yadda na faɗa a kwanakin baya. Cewa da mu bar zagin shugabanninmu, mu dinga raka su da addu'a. Duk wani babba ma a bar zancen shugaba, duk wani mutum ɗan uwanka ko shekaru ɗaya kuke da, Ko warin ɗanka ne, bai kamata yau ko ɗan da ka haifa ba, yanzu zagi baya tafiya. Kawai magana ce da jan hankali da faɗakarwa ya kamata mu yi ma junanmu. Muna zagin juna, ba za mu samu sulhu ba, za mu samu mafita a cikin ƙasarmu ta Nijar. Ina mai kira da 'ya'yan Nijar da babban murya, don Allah da Annabi, ni 'yar uwarku Hajiya Maryam Lawal Sarki Abzin, ba wai umarni nake baku ba, zage-zagen nan da muke ta kafa ta sadarwa mu daina. Mu daina zagin shugabanninmu, ba tarbiyyar 'ya'yan Nijar ba ne. Kuma magana ta ta ƙarshe ita ce, ina so ƙasashenmu na nahiyar Afirka baki ɗaya mu haɗe kanmu, musamman ma 'yan jaridunmu masu magana da harshen Hausa, da wannan ƙungiya da muka kafa da za mu yi taronta 13 da watan Mayu bi iznillahi a babban birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Duk wani ɗan jarida da ke ƙasashen Afirka gaba ɗaya zai halarta da manya-manyan shugabannin ƙasashen Afirka da gwamnatocin wato ƙasashen Afirka waɗanda suke kishin Afirka, suke son Afirka. 'Yan Najeriya ko magana ba a yi, wallahi zamancin muna nan taran ta kam mun gane. Mu tashi mu zamanto uwan mu ɗaya, dama uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Sannan muna kai godiyanmu zuwa ga shugaban ƙasarmu mai girma Brigadier General Abdurrahman Tchiani. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi da dukkanin majalisar ceton ƙasa na CNSP da Prime Minister Ali Lamine Zeine. Kuma a ƙarshe har yanzu dai Radio Freedom manyan da ƙananan gaba ɗaya, jinjina ta musamman zuwa a gare ku da kuka bani damar wannan interview. Ina godiya, Allah ya bar mu tare. Allahumma amin.